Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Majidul Ja'adi yake cewa wata kissa ce ta wani matashi wanda ya taso daga wajen aiki, yana gaggawa ya zo gida domin ya wuni a wajen aiki, yana so ya zo gida domin ya huta. Ya gaji gaba ɗaya, ba abin da yake buƙata banda hutu. Yana hanya, yana cikin tafiyarsa, hankalinsa ya yi gaba, kawai sai ya ji ya buge wani bawan Allah. Aka ɗauki wannan mutumin aka yi asibiti da shi, shi kuma aka ɗauke shi sai kurkuku. Washe gari aka duba wanda aka buge nan, bayan an masa magunguna daidai gwargwado, aka samu bai ji ciwo ba, sai aka sallame shi. Aka zo wajen wannan mutumin da shi wannan ya buge mutumin nan ya kwanan kurkuku, aka ce to shikenan, wanda ka buge an duba bai ji wani ciwo ba, an sallame shi, kuma bai nemi wani kuɗi na magani ba, saboda haka an sallame ka, ka tafi. Yana fita yana ta takaicin kwanan kurkuku da ya yi. Ya ɗebo gajiya, maimakon ya zo gida ya kwana ya huta, ya je ya kwanan kurkuku kaza da sa. Yana zuwa gida sai tadda ruwa da aka yi da iska jiya da daddare ta rushe gidan nashi, kuma iya inda gadonsa yake nan ne ya fi rubtowa. Wato a taƙaice, inda ajiyan ya zo gidan nashi ya kwanta, to da yanzu wani labari ake daban ba wannan ba. Allahu akbar, Allahu akbar. A gurin sai ya fara yi wa Allah godiya, ya ce Allahu akbar, Allah na gode maka, kwanan kurkukun nan ashe ya tserar da ni ne daga wani babban ibtila'i. Allah madaukakin sarki yake cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai iya yiwa Allah ya jarrabe ku da wani abu wanda ba kwa so, amma wannan abun shine alheri gare ku. Ibn al-Qayyim yake cewa kad yakunu al-bala'u sababan li daf'i bala'in a'zama min. Wato wani ibtila'i da zai same ka zai iya zama sanadi ne na kare ka daga fadawa wani babban ibtila'i. Bayan wani lokaci gwamnati ta turo ma'aikata, aka zo ana ɗaukan wato lissafin gidajen da iska ta yi barna domin a sake gina musu. Da aka tashi sake gina masa, sai aka gina masa gidan da ya fi na farko. Allahu akbar. Ku duba dai, ibtila'i ya same shi, ya buge mutum, ya yi kwanan kurkuku, gidansa ya rushe baya nan, amma da Allah ya tashi mayar masa da alheri, sai ya mayar masa da alheri fiye da yanda yake da. Aka gina masa gida wanda ya fi nashi na da. Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai iya yiwa ku kyamaci abu ku kishi, amma wannan shine alheri gare ku. Darasin da za mu ɗauka a nan shine kada wani abu ya same ka na ibtila'i ka zo ka yi ta kuka, kana ta nuna damuwarka, Allah ya tsane ka, kai me yasa kaza yake faruwa da kai? Wataƙila faruwar wannan abin kare ka ne daga babban ibtila'i. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Majidul Ja'adi yake cewa wata kissa ce ta wani matashi wanda ya taso daga wajen aiki, yana gaggawa ya zo gida domin ya wuni a wajen aiki, yana so ya zo gida domin ya huta. Ya gaji gaba ɗaya, ba abin da yake buƙata banda hutu. Yana hanya, yana cikin tafiyarsa, hankalinsa ya yi gaba, kawai sai ya ji ya buge wani bawan Allah. Aka ɗauki wannan mutumin aka yi asibiti da shi, shi kuma aka ɗauke shi sai kurkuku. Washe gari aka duba wanda aka buge nan, bayan an masa magunguna daidai gwargwado, aka samu bai ji ciwo ba, sai aka sallame shi. Aka zo wajen wannan mutumin da shi wannan ya buge mutumin nan ya kwanan kurkuku, aka ce to shikenan, wanda ka buge an duba bai ji wani ciwo ba, an sallame shi, kuma bai nemi wani kuɗi na magani ba, saboda haka an sallame ka, ka tafi. Yana fita yana ta takaicin kwanan kurkuku da ya yi. Ya ɗebo gajiya, maimakon ya zo gida ya kwana ya huta, ya je ya kwanan kurkuku kaza da sa. Yana zuwa gida sai tadda ruwa da aka yi da iska jiya da daddare ta rushe gidan nashi, kuma iya inda gadonsa yake nan ne ya fi rubtowa. Wato a taƙaice, inda ajiyan ya zo gidan nashi ya kwanta, to da yanzu wani labari ake daban ba wannan ba. Allahu akbar, Allahu akbar. A gurin sai ya fara yi wa Allah godiya, ya ce Allahu akbar, Allah na gode maka, kwanan kurkukun nan ashe ya tserar da ni ne daga wani babban ibtila'i. Allah madaukakin sarki yake cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai iya yiwa Allah ya jarrabe ku da wani abu wanda ba kwa so, amma wannan abun shine alheri gare ku. Ibn al-Qayyim yake cewa kad yakunu al-bala'u sababan li daf'i bala'in a'zama min. Wato wani ibtila'i da zai same ka zai iya zama sanadi ne na kare ka daga fadawa wani babban ibtila'i. Bayan wani lokaci gwamnati ta turo ma'aikata, aka zo ana ɗaukan wato lissafin gidajen da iska ta yi barna domin a sake gina musu. Da aka tashi sake gina masa, sai aka gina masa gidan da ya fi na farko. Allahu akbar. Ku duba dai.
Ibtila'i ya same shi, ya buge mutum, ya yi kwanan kurkuku, gidansa ya rushe baya nan, amma da Allah ya tashi mayar masa da alheri, sai ya mayar masa da alheri fiye da yanda yake da. Aka gina masa gida wanda ya fi nashi na da. Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai iya yiwa ku kyamaci abu ku kishi, amma wannan shine alheri gare ku. Darasin da za mu ɗauka a nan shine, kada wani abu ya same ka na ibtila'i ka zo ka yi ta kuka, kana ta nuna damuwarka, Allah ya tsane ka, kai me yasa kaza yake faruwa da kai? Wataƙila faruwar wannan abin kare ka ne daga babban ibtila'i. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.